Da abubuwa iri daban-daban na satar imani. An yi yayin dutse ɗan Libya, shan ka magani ajiyanka dabara. Aka ƙare, aka zo turaren Salamatu. Har yau ni wannan tsinanniyar Salamatu ban san ta ba, ban san inda aka samo ta ba. Yanzu yau an wayi gari ana satar imanin mutane da zobe, zobe, zoben nan 200, uku 500. Wayar wuta, wani jahili ya zo ya cuce ka, ya cuci imaninka. Wallahi yan uwa, ba abin dariya ba ne, musiba ne. Sai sun nemi sifika mai ƙarar bala'i, a baro suna tallansa, a babur suna tallansa, a mota suna tallansa. A ce wai mai baƙin jini idan ta sa zoben za ta yi farin jini, wacce bata samu haihuwa ba. Yanzu jama'a, don Allah, ko a garin kaɓa-kaɓa a ce 200 ce za ta ba da haihuwa, wannan abin hankali zai ɗauka? To babu abin da ya jefa mu cikin musiba da bala'i a cikin ƙasar mu Najeriya irin shirka ga Allah subhanahu wata'ala.